Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyil Mustafa wa ba'd. Hasada mugun ciwo ne, hasada cuta ce, don haka ma Qur'ani ya ambaci mai yin ta da masharranci. Wa min sharri hasidin idza hasad. Ya kawo sharri yayi idafa zuwa ga mai hasada. Allah ka raba mu da sharrin mai hasada idan yayi hasada. Kenan Qur'ani ya tabbatar da mai hasada masharranci ne. Abinda ake nufi da hasada, kamar da Imam Nawawi ya faɗa, kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa, kamar da sauran malamai suka faɗa, cewa shine wato tamanni zawalu ni'matul ghair. Allah ya yi wa wani ni'ima, kai burin Allah ya kautar da wannan ni'iman, kana bakin cikin kar ya samu wannan ni'imar, kada ya same ta, ta lalace, ta ainihin wato bare, shi ya rasa kai ka rasa. Mai hassada baya iya bacci saboda ɗan uwansa ya samu ainihin wato alheri, baya iya bacci. Shi mai hassada yana bakin ciki idan ɗan uwansa alheri ya same shi. Mai hassada kullun kwana yake cikin damuwa, don ko idan ya ga alheri ya samu wani ɗan uwan shi to baya kwanciyar hankali. Mai hassada idan yana yi wa mutum hassada yakan iya kamuwa da ciwo sharkaf, ikwanta ta jinya, a kasa gane me yake damunsa, ashe hasada ake masa. Kuma ita hasada baki ce, tana iya kama mutum. Idan ana maka hasada, wallahi gidanka zai iya rushewa. Idan ana maka hasada, motar da kake hawa zaka iya zuwa kai haɗari da ita ko wani ya fasa maka ita. Idan ana maka hasada, wallahi rigar da kake sawa zai iya yiwa ka je ka zauna akan kusa ta yage gaba ɗaya. Idan ana maka hasada, gonarka wallahi baka dage da addu'a ba za ta iya lalacewa saboda hasada. Illar hasada shine wato shi mai yin ta yana tattare da ciwo a zuciyarsa, sannan kuma wanda ake yi wa hasadar shi ma ɗin sai abin ya shafe shi. Shi yasa aka karantar da mu mu rinka karanta qul a'udhu birabbil falaq da nasi, maganin hasada. Da haka duk wanda yake da wata ni'ima a tattare da shi, wallahi ya dage da addu'a da roƙon Allah ya tsare masa ni'imarsa. Daman daga cikin kurakuran da mutane suke yi, sai Allah ya mutum ni'imar arziki, ya iya neman kuɗi amma bai iya neman yadda zai kare kansa daga bakin duniya da sharrin mahasada ba. Baya tambayar malamai me zai yi don ya bawa kansa kariya da dukiyarsa kariya na sunna wanda annabi ya karantar. Allah ya baki halitta mai kyau, kina fita ana bin ki, kowa na sha'awa, to kuma baki saki hana kanki mahassada ba, amma baki da alaka da malaman addini da za su baki zikirai na sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar a rinka yi don neman kariya daga hassada ba. Baki san wannan ba, sai dai ki je gidan bokaye, sai dai ki ta alfahari, sai dai ki kaza sauransu. Ko Allah ya ba mutum dama ya buɗe katon shago a unguwa, ko yana harka a gari, yana kasuwancinsa, yana ja, ya iya neman kuɗi, amma bai iya ya je ya yi addu'a ko ya sa a yi masa addu'a ta sunna wanda zai samu kariya daga dukiyarsa ba. Daga cikin maganin hasada akwai sadaka. Duk wanda yake so ya kuɓuta daga hasada to ya yawaita yin sadaka, ya yawaita roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan kuma ya rinka neman Allah ya tsare masa ni'imarsa har ya mutu. Dan wallahi wata ni'imar bata dawwama, tafiya take. Allah ya raba mu da sharrin hasada na mahasada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.